An Huzaifatu bin Yamani radiyallahu anhu qala ice kuntu ma annabi, na zamo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fabala, sai manzon Allah ya kama ruwa, wata wadda alajabi ba za ka ce manzon Allah ya fitsari ba. Ai ba mu ko babanka ne ya shiga ban ɗaki ya fita zaka baba ya kama ruwa. Haka yake a fassarar ya yi fitsari ne, amma kai ka fassara. Fabala ya kewaya. Shikenan.
Shikenan gaskiya.
Wata wadda manzan Allah ya tsaye a lura. Da ya zo maimakon ya cire takalmin sai wa masaha ala kuffaihi, sai ya shafa kawai akan kufan muktasiran, yana mai takaitawa a kansa. To ga ruwa.
Na'am, ƙara ma lafiya.
Yaya za a yi?
Sai da kai.
Na'am? Eh, ai addu'a ma dora wancan sati.
Ƙara lafiya.
Inda kuka zaɓa kun ga shi za a yi. A'a. A'a, me kuka ce? Na?
Ziyan da kace. Ziyan da kace.
Inda kuka ji ɗaya ne, ai ni a gida nake. A yi addu'a.
Ai addu'a, eh gaskiya.
Kuma yi wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
Allah ta mana da rasulullah. Nan ba mu da saɓanin mazhaba.
Na'am, na'am.
Illa sai dai dama magana ne na wa'anda suka ga cewar ba shafan ba ne saboda wa'anda kuma su ne shi'a. Kuma ya kamata a yi magana a kai sai a tsora ko?
Na'am, na'am, haka yake.
Wannan kuma da za a shiga matsala ce ta mazi. Dole ina da buƙatar maganganu saboda akwai da mazhabobin da suka ce su ga yadda za a yi hukuncinsa. Akwai kuma za mu ce ga yadda za a yi. Sai kuma madacin da an ce a addu'a. Allah haɗa mu da manzon Allah. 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 Dan Allah dan annabi mu haɗa kanmu gam, mu so junanmu da amana. Wallahi idan kana gaba kana ƙaryata karantarwar manzon Allah ne. Ka so dan uwanka koma ya yake, saboda ba kai da yadda za ka yi da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba ka da yadda za ka yi, kuma ba wata kalmar tafi ta ƙarfi. Allah haɗa mu da rasulullah. Allah ka kare mu kariya ta irin taka. Allah ka kare mu kariya irin taka. Allah ka kare mu kariya irin taka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin shehu.
Amin annabi.
Hadi salaka mustaqim wa ala alihi haqqa qadri bidarihi al-azim.
Ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Allah ya kare ka.